Idan mutum yana so ya samu babban rabo a rayuwarsa, ina gaya muku wannan wallahi sirri ne mai amfani, yana cikin wato taufiki da Allah yake ba wa bayansa, ya ɗora ka kana da alaƙa da Ƙur'ani da karanta Ƙur'ani. Wallahi ba abin da ya kai shi lada, kuma ba abin da ke gyara zuciyar ɗan adam irin Ƙur'ani, ba abin da yake ba wa mutum nutsuwa da kwanciyar hankali irin Alƙur'ani. Ka gwada yau yau ɗin nan ka gani, in ka shiga damuwa, ka shiga bala'i, ka shiga tashin hankali, kurin ka ajiye komai ka ɗauko Ƙur'ani ka rufe kanka ta karanta, wallahi kafin ka tashi daga inda kake zaune ɗin nan, wallahi sai ka samu sauƙin wannan damuwar. Wani yanayi ne Allah zai kawo maka sai ya ɗauke ka daga cikin wannan yanayin ya mai da kai wata irin rayuwa ta daban a wannan lokaci. Shi yasa ba waɗanda suka fi kowa morewa a rayuwa, wanda suka fi kowa morewa a rayuwa irin waɗanda Alƙur'ani ya zama abokin hirarsu. Wallahi koyaushe in ana ban labarin mutane da Allah musu tawfiki yanda suke ƙoƙarin karanta Alƙur'ani, wato nakan yi sha'awar mutum wallahi. Kawai ka sani wanda ya fi ka yawan karanta Ƙur'ani yana karanta shi bisa tsari, wallahi yayi gaba da kai malam, ya fi ka wallahi. In ba sa'a ba za ka gan shi yana nesa da kai ko a cikin aljanna ne. Wannan ita ce magana guda ɗaya. Daga cikin asarar da mutum zai a rayuwarsa, Allah ka kiyaye mu, shine mutum, astaghfirullah ya Allah, mutum ya zama yana nesa da Alƙur'ani, ko mutum ya zama baya son karanta shi, ko mutum ya ji ya fi sha'awar ya rinka jin kiɗa akan ya ji Alƙur'ani. Amma masu rabo wanda Allah ya rabotar da su, saurare in dai za su saurari wani abu, ba abin da yake musu daɗi irin saurara Alƙur'ani. A cikin motarsu ne, a ofishinsu ne, a cikin abun hawansu ne, a ina ne, Alƙur'ani kuran shi saboda jin sama lada ne, karanta shi lada ne, komai nasa lada ne. To sai kaga Allah ya taimake ka, wallahi nan da nan account ɗinka na lada ya cika dam saboda yawan karatun Alƙur'ani da kake yi. Annabi ya ce la aqulu alif lam mim harf, kowane harafi fa yana ɗauke da lada 10 ne. Alifun ɗin nan ya ce alif lam mim ba harafi ba ne, harafi uku ne. Alifun harfun 10, lamun harfun 10, mimun harfun 10. In ka ce alif lam mim, mala'iku sun rubuta maka lada 30 a take. Yanzu ku duba Bismillahir rahmanir rahim, harafi nawa a ciki? Bismi harafi uku, 30. Allahu alif 40, lam lam lallan ɗin nan guda biyu, kaga nawa? 60. Ha ɗin nan 10, 70. In ka ce bismillahi kawai kana da lada 70, bismillahi kawai. In ka ce ar-rahman, kaga alif ɗin nan lada 10, lamun ɗin nan lada 10, wato ra ɗin nan lada 10, 100, ha 10, 110, mim 10, 120, nun 10, 130. Bismillahir Rahman 100 da nawa? 130. Ka ɗauko ar-rahim ɗin, ar-rahim ita kaɗai guda nawa take da shi? Ga 130 ko, ga kuma ar-rahim alif 10, lamun 10, 20, ga ya'un 10, 30, ga mim 10, 40. Ar-rahim tana ɗauke da lada nawa? 40. Ga can muka ce nawa? 130 ga 40, kana da lada 170. Bismillahir rahmanir rahim kawai mala'iku sun rubuta ma lada 170, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To malam, ina ga wanda ya karanta izu 1, izu 2, izu kaza, ina ga wanda ya mai da Qur'ani wurdi ne a gare shi, kullum yana da abin da yake karantawa. Ai ba karaman ni'ima bace, babba ce. Muna fatan Allah ya sanya mu cikin waɗanda Alƙur'ani zai cece su, saboda akwai wanda Qur'ani ɗungurun gum zai zo ran tashin kiyama ce, ya Allah wannan nawa ne, a bani shi. Ko ba gane ba? Akwai wanda Qur'ani ne zai cece su a kiyama, ko ba samu ceton kowa ba, za su samu ceton Qur'ani. Qur'ani zai zo, kai ba Qur'ani duka ba, hatta suratul Baqara da Ali Imran su kadai ma suna yin ceto. Duk wanda yake yawan karanta suratul Baqara da wanda yake yawan karanta suratul Ali Imran, manzo Allah ce za su zo suna jayayya, za su ceci mai karanta su. Ballantana Qur'anin ɗungurungum.
Akwai wanda Qur'anin ne gaba ɗaya zai kai shi aljanna. Yace ya rabbi mana'atuhu nauma, ya Ubangiji na hana shi bacci wannan bawan Allah, ya Allah na hana shi hutu, ni yake ta karantawa ya Allah, fashaffi'uhu fiyya, ka cece shi saboda ni. Sai Allah ya ce kuma Qur'ani ya ceto, Qur'ani sai cece ka. Yanzu akwai asara dan ka takura ɗanka ya haddace Qur'ani, ka matsanta masa ya haddace Qur'ani, akwai asara. Amma ba ka yi, sai dai ka matsanta masa ya ci waye da neko. Ga sunan sun ci waye sun ci neko, kuma su ne manyan 'yan iska a gari. Ƙwarai kuwa, saboda baka gyara masa ruhinsa ba. Ka tara mai duniya, yayi ilimin duniya, yayi boko, yayi mai, amma baya sallah, bai damu da sallah ba. Saboda me? Baka gina masa ruhi ba. Shi Qur'ani ruhi yake ginawa. Duniya kai kuma ka nuna masa, da kuma zai nuna maka duniyanci. Allah ka yafe.